Ya ɗauki dika da tebur ga manjagara ya jawo.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake gana da juna a cikin wannan tasha tamu mai suna Kano 360 Online.
Manjagara shege ya.
Tasha ce mai yaɗa shirye-shirye akan manhaja ta YouTube. Tare da sunana Yusuf Yaro Dawakin Tofa YY, wanda wasu kan kira da Bakan Gizo, tare da 'yar uwa abokiyar aiki
Nazifa Garba Hassan Garko.
Malama Nazifa. Al'amura suna ta ƙara faruwa a ƙasa a ta Bahaushe da ake ce akwai cakwakiya kala daban-daban.
Gaskiya kam.
A wannan rana ina shirin namu ya kamata ya fara saita alƙiblarsa?
Yau dai shirin namu ya karkata ne ga wani al'amari wanda ya ɗauki hankalin 'yan ƙasa na shugaba Muhammadu Buhari, shugaban hukumar ɗaukan ma'aikata na ƙasa, wanda wannan al'amari ya ja hankalin 'yan ƙasa da yawa cewa meye dalilin da ya sa aka tsige shi, sannan kuma waye zai maye gurbinsa a wannan lokaci.
Eh to, kin san wato Hajiya Nazifa, wannan fa al'amari ne abun dubawa. Domin a shine kullum abin da ake duba shine kamar dama ce, ba damar da ka samu ba, me kai da ita. Sannan kuma bayan me kai da ita din, a lokacin da ka samu wannan damar ka alkinta ko ka jawo kanka wani tarihi mara daɗi. Domin kin gani wannan a shi wannan shugaban wannan hukuma da ya saka zai faru, ina ganin da wasu da kurakuran da aka ci daga a gurbin wannan shugabanci na wannan hukuma ta ɗaukar ma'aikatan ƙasa da bai yi irinsu ba. Eh, wannan al'amari ne wanda ya ɗauki hankalin mutane da dama, musamman matasa. Duba da ita wannan hukuma da ake ɗaukar, a hukuma da aka yi ta domin ɗaukar matasa aiki ta ƙasa, hukuma ce wacce ta fi ruwa da matasa. Kin san wato da za a ce duk mutumin da ya laifi ana ɗaukar hukunci na gaggawa a kansa irin wannan, da al'amuran sun abin nan. Ga kamar da marigayi Alhaji Musa Ɗanƙwairo da wata waƙa da yi wa Sarkin Daura, marigayi Sarkin Daura Bashari Ɗan Musa, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin.
Da yake cewa wai riƙe talakawanka da kyawu, kai musu hairi, ka sa su hanyoyin musulunci. In sun hamɓare ka tankwaso su, in kuma sun iya me ka ba su kashi. Don wani sa'ilin talaka bai san talaka ne ba.
Sosai.
A ina ganin gaskiya yana da kyau salo irin wannan, ni ina goyon bayan irinsa.
Wannan
Idan talaka ya zo yi laifi, a kama talakan nan a kai shi kotu, kotu ta yanke masa hukunci irin wanda doka ta tanada.
sosai.
To idan kuma mai mulki ne shi ma yi a laifi, shi ma a kama shi a kai shi kotu.
Sosai. Eh.
In an kai shi kotun nan a yanke masa hukunci, hukuncin kuma da wuri-wuri ba tare da an ɓata lokaci ba. Ina ganin da ana haka, ina ganin ko shakka babu da al'amura na rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasa da ya gyaru.
Sosai. Alhamdulillah da kai wannan magana sai ka tuna min da zauren majalisar tarayya na ƙasa da suka kira shugaba Muhammadu Buhari akan wasu tattaunawa da za a yi, wanda dai tattaunawar an ce babu 'yan jaridu a ciki. Amma to me ya ja hankalinka dangane da wannan al'amari?
To kiran da 'yan majalisu na tarayya suka yi wa shugaban ƙasa shi kira ne wanda yake abin da 'yan ƙasa suke kyautata zato, abin da muke zato shine an kira shi ne tare da girmamawa domin a tattauna tsakanin shi shugaba Janar Muhammadu Buhari, wanda shi ke shugabantar ɓangaren gudanarwa, su kuma suke shugabantar ɓangaren doka, dokoki.
Eh. Sosai.
A haɗu a zauna a duba ya za a samarwa da ƙasar nan makoma mai kyau a harkar tsaro.
Sosai.
Harkar tsaro da kullum gashi nan abin ƙara taɓarɓarewa yake yi. Yin hukunci yadda ya kamata akan duk wani wanda ya laifi ko wani mai riƙe da wata hukuma ko kuma wanda ake shugabanta. Ina ganin in dai za a ɗauki irin wannan, duk wanda ya laifi kana yin laifin a kai ka kotu, in an kai kotu, kotu ta yanke maka hukunci, ka girbi abin da ka shuka. Shugaba Janar Muhammadu Buhari wataƙila kyautayi irin nasa da duba da kuma irin wannan matakai da ya fara ɗauka. Idan kamar da ake ta kira kira a canja a shugabannin ɓangarorin tsaro, to idan hakan ce ta fi cancanta, mu ba mu muka sani ba gaskiya. Tunda waɗanda suke a cikin tsarin sun fi mu sani, domin sun fi mu sanin irin matakai da suke ɗauka domin a samu maslaha da zaman lafiya a ƙasa.
Wannan haka yake.
Babu wani mai gida da yake son kullum a ce a gidansa akwai tashe-tashen hankula. Wannan shi sa muke kyautata shugaba Janar Muhammadu Buhari zato cewa wannan tashe-tashen hankula da suke faruwa ba haka yake so ba.
Ina.
Kuma kamar yadda a cikin satin nan ma na ji daga bakin wani a shugaban masu rinjaye a majalisa yana faɗa, yana cewa wannan abin da yake faruwa, shugaban Janar Muhammadu Buhari shi ma hankalinsa a tashe yake, ba daidai yake so ba. To saboda haka ina ganin me ya saura yanzu?
A matsayin mu na 'yan ƙasa shine mu ci gaba da yi wa wannan bawan Allah addu'a.
Masu mulkin mu gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya musu jagora, ya wuce musu gaba a dukkan wasu abubuwan da suke yi. Ubangiji Allah ya ba su ikon yin adalci gaba ɗaya.
Amma to mai gani saurare, kana sauraron wannan shiri ne daga tashar Kano 360 Online wacce take shaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube.
To masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance da mu a koda yaushe, sannan ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, za mu sanar da ku shirye-shiryen mu da zamar mun ɗora.
Mai saurare, suna Yusuf da Dawakin Tofa, a madadin wannan tasha ta mai suna Kano 360 nake cewa kan lafiya, namu naku ne.
Nazifa Garba Hassan Garko, naku namu ne.